Yauwa ƙawaye na, uwayen gida, 'yan uwana, har yanzu dai gani dai. Wannan shine ma muhimmin saƙo. Uwar gida, ba amarya kaɗai ce za ta yi gyara ba, a'a. Ke ma ki yi ƙoƙari ki yi gyara sosai, ki gyara mutuncin ki yanda oga ba zai yi hange-hange a waje ba. Sa'annan kuma amarya ma ba dole ya yi ta ba in dai har kin gyara. Abin da ke kawo rikici kenan ga mazaje, suna zuwa hange-hange har su dinga aure saki, suna aure saki, ki zo ki rasa na yi a cikin gida, a zo a fiki. Maza maza ke ma kar a barki a baya uwar gida. Komai tsufanki, komai 'ya'yan da kika yi, maza ki gyara kanki. Akwai magungunan haɗi. Wallahi in Allah ya yarda kika yi amfani da su, sai kin dawo kuma za ki sha mamaki. Bacin zama lafiya kuma oga bayan kyaututtuka, sa'an nan kin zama tauraruwa kamar gwal. Ga gida, ga mota, ga kujera haji. Maza uwar gida a neme mu, a tuntuɓe mu ta namban wayar mu gashi a saman kaina. Da zarar kina buƙata, duk inda kike za ki same shi.